أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Asabar 20 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 30 ga watan Maris shekara 2024 shekara ta miladiya. To kafin mu shiga tafsiri za mu yi tambaya game da fikihu na littafin Muktasar na Muktasar al-Akhdari. Oh, ta ta. A wancan 'yan kwanakin nan da suka wuce an ce ba a yin sujudu sahwu, sujudan mantuwa, sai ya kasance mutum ya mance da sunna guda biyu ko fiye da biyu. Amma sunna guda ɗaya, kamar yadda ya ce wa amma as-sunnatul wahida fala sujuda laha illa as-sirr wal jahr. Wanda ya mance sunna ɗaya ba a mata sujada, sai dai in ta kasance ya asirta wurin da ake bayyanawa ko ya bayyana wurin da ake asirtawa, wannan ana musu sujudu sahwi. To tambayan yau shine, faman asarra fil jahar, wanda bai bayyana karatun shi ba a inda ya kamata ya bayyana, koko ya bayyana karatun shi inda ya kamata ya asirta, wa man jahara fi sirri, meye hukuncin su? Ina fata ya gane tambayar. Mu gan shi. Amma mai ta bai gane ba. Ba na ganin shi ai. Kana ji ko? An ce mutum baya yin sujudu sahwu sai ya kasance ya bar sunna guda biyu ko fiye da biyu, amma sunna ɗaya ba yi mata sujudu sahwu, sai dai wurin bayyana karatu ya asirta ko wurin asirtawa ya bayyana, su ne kaɗai ake yawa. To wani ne yana sallah kamar sallan la'asar da muka yi yanzu, maimakon ya karatu a ɓoye sai ya yi karatu a bayyane, ko sallan isha'i, maimakon ya yi karatu raka ta farko, maimakon ya karatu a bayyane sai ya asirce. Wayannan sallolin biyu ya za a iya gyara su?
Zai yi sujadar ƙari ne.
A'a, wannan ba jawabi ba ne. Zauna waƙa, zauna waƙa. Wanda ya taɓa yi ba zai yi ba. Yawwa, tashi, tashi, tashi.
Wanda ya asirta
a wurin bayyanawa,
zai ba'adiyya.
Wanda ya me?
Wanda ya asirta wurin bayyanawa zai ba'adiyya.
wurin bayyanawa,
Wanda ya bayyana kuma asirta zai qabliya.
A'a. Yawa.
Sunana Harisu Abubakar.
To.
Wanda ya bayyana karatu inda ba a bayyanawa zai yi ba'adiyya. Wanda ya asirta a inda ba a asirtawa shi kuma zai yi kabliya.
Yalla ka ce to bashi. Wato wanda ya man asarra fil jahar, wanda ya ɓoye karatun shi ya asirta karatun shi inda ake bayyanawa, sajada qabla salam, zai yi qabaliya. Domin ƙin magana rage ibada ce. Ya kamata yi magana, ibada tana da magana a bayyane, shi kuma sai ya ƙi a bayyane, kun ga ya rage ibada.
To damar rage yanayin ƙabaliya. Wanda kuma wurin karatu ne a asirce sai ya fito da magana, ya kaga ya ƙara aiki ne, to wannan ne zai ba'diya. Allah ya ba mu muwafaka. To jiya mun tsaya a cikin tafsiri lokacin da Allah ya ce wa qala Musa li fata la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi huquba. Yace ba zai gushe ba yana tafiya, yani la abrahu la azilu asir hatta abluga majma' al-bahrain. Shine ya ce multaqa bahr ar-rum wa bahr al-faris mimma yali al-mashriq. To bahr ar-rum shine ake kira Mediterranean, bahr al-faris kuma Khalij al-arabi. Wannan malamanmu na dada ne, malam shi ma ɗauko daga maganarsu, amma yanzu dirasa ta nuna wannan Khalij al-Aqaba da Khalij Suez inda suka haɗu ne, zaka ga teku guda biyu sun zo sun haɗu suka zama Red Sea. Wannan an tabbatar da shi da ilimi. Ai makan aljami' lidhalika wa aw amdi huquba, ko zan ci gaba da muna tafiya dahran tawilan, lokaci mai tsawo, fi bulughihi in ba'ud, wato mu ta tafiya sai mun isa wurin, komai nisan wurin shi. To yau Allah ke ce mana falamma balaga majma'a bainihima, lokacin da suka isa inda wayannan tekunan guda biyu suka haɗu, bainal bahrain, nasiya hutahuma, sai suka mance da kifin su. A nasiya Yusha hamlahu, Yusha shi ya mance da ɗauke shi inda rahil, lokacin da suka tashi za su tafi. Wani siya Musa tadhkirahu, shi kuma Musa ya mance ce ma a ɗauko mana kifin mu. Fattakhadha al-hut sabilahu fil bahri, shi kuma wannan kifin sai ya ɗauki hanyar shi a cikin teku, ai ja'alahu bi ja'alillah saraban, sai Allah ya maida shi wannan hanyar shi din ne aka maida saraban, kaman an mai an tsaga, an tsaka ƙasa, an yi rami ya wuce, ai misal sarb, wa huwa shaqq al-tawil, wani tsaga ƙasa kai mai tsawo, la nifada lahu, wanda yake bai da ƙarshe. Wa zalika anna Allah ta'ala amsaka anil hut jaril ma, wato Allah ne ya riƙe wa wannan kifi gudanar ruwa, ruwan sai tsaya, fanjaba anhu fa baqiya kalkuwa, sai zama kamar wani katon rami ne, lam yalta'im, bai haɗe ba, wajen da ma ta hatahu, kuma abin da ke ƙasar ruwan sai ya zama ya san dare minhu. Wato Allah ya ma kifin hanya a cikin teku wanda ya shige a tsakiyar teku. A wannan wurin shi kanshi malamin nan da ya yi bincike ya nuna inda Allah ya tsaga wannan ƙasa, gashi nan kamar kwalbati inda ta yi cikin teku, yanzu haka ana ganin shi. To falan ma jawaza. To falan ma jawaza, lokacin da suka wuce su biyu, zalikal makan, wannan makani, bil yasir bil sayri, suna tafiya, ila waqtil gada, sai hadda lokacin cin abinci na rana yayi, min thani yau, wato kwana na biyu kenan. Qala Musa, sai Musa ya ce malifata wa atina gada'ana, kawo mana abincin mu wace, wato abincin rana shine ake kira gada, ko ma yu'kalu awwalin nahar, abinda ake ci farkon wato yini. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun sadu da wahala a cikin wannan tafiyar nan namu, ta'ban wa husuluhu ba'da al-mujawaza, wannan wahala ta zo ne bayan sun wuce wurin da ake suke nema. Qala ara'aita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
To da Musa tambaye shi ya kawo abinci, sai ce qala ara'ait, wannan ai tambaye, shin baka gani, iz awaina ila sakhra, lokacin da muka wato muka keɓe zuwa ga wannan ɗan dutse, bizalikal makan, a wannan wurin, fa inni nasitu al-hut, gaskiya ni na mance da wannan kifin, wa ma ansanihu illa shaitan, kuma ba wanda ya mantar da ni sai shaitan. Yabdulu min ha al-madmuna wa quri'at bi kasri, yani ma ansanihi Kamar yadda Allah ya karanta, an azkurahu, da in tuna shi, yani badal ihtimal. Wattakhadha al-hut, sai kuma shi wannan kifin ya ɗauke sabila, hanyar shi, fil bahri ajaban, ya keta, ya tsaga hanyar shi cikin kogi, ajaban, abun mamaki, maf'ulun thani, ai fata'ajjabtu min fata'ajjaba minhu Musa wa fatahu lima taqaddama bayan, lamma taqaddama bayanuhu, lima taqaddama bayanuhu. Sai Musa da Yusha suka yi mamaki da bayani ya fito. To nan da ya ce ma an sanihu illa shaytan an azkurahu, ba wanda ya mantar da ni sai shaytan da in ambata shi. To wannan min babi nasbi sharri ila shaytan, yana cikin adab da Allah. Allah ne ke mantar da mutum, Allah ne ke azabtar da mutum, Allah ke sa mutum ciwo, amma ana da adabi. Kaga Annabi Ibrahim, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Marad din Allah ya kawo shi, amma zai ce wa idza maridtu, inni na yi ciwo Allah zai warkar da ni. Ta'addub ma Allah, ba jingina sharri zuwa Allah. Wa kuma a cikin wannan da Allah ya ce wa wadhkur abdana Ayyub izna da rabbuhu anni masani shaytanu bi nasbin wa azab. To shi ma nan annabawa shaytan ma bai kusantan su, balle ma ya shafe shi da wani abu. Nan bai su, Allah ne ya shafe shi da cutan, amma bai so ya jingina shi zuwa ga Allah. Ta'adduban, wato yana ƙoƙarin ladabi da magana. Hakanan salaf yawanci suke cewa in suna khutuba, fa in kana fa in yakun sawaban fa min Allah, in ya kasance abin da na faɗa gaskiya ne to daga Allah yake. Wa in yakun khata'an, in kuma ya kasance kuskure ne, fa minni wa min ash-shaytan, daga gare ni ne kuma daga shaytan ne. Wato ba a jingina wani abu na sharri zuwa ga shaytan, wa illa shaytan bai da wani ƙarfi ko kaɗan, bai iya mantar da kai, bai iya maka komai, amma jingina sharri zuwa gare shi domin shi la'ananne ne. Hadith da aka ruwaito shi, Ahmad ya ruwaito shi fi masnadihi, al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, والنسائي في عمل اليوم والليلة، وأخرجه أبو داود بن حبان. وأن حديث عن ابن عباس قال جاء رجل إلى النبي، ونمت يزوع عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إني أحدث نفسي بشيء، ni ina wa kain ina magana da raina da wani abu, li'an ukhirra min as-sama'i ahabbu ilayya min atakallama bihi, da haƙo ne a jefo ne daga sama in faɗo in halaka ya fi mun sauƙi da in faɗi wannan abun da yake zuwa mun a rai. Wato magana zuci, amma muguwar magana ce. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi ya kabbara su uku, kace alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Ya gode Allah da ya mai da kaidin shaidan ila alwaswasa. Waswasi kawai zai iya maka zuciya, amma ba zai iya sa harshen ka ya yi magana ba. Domin da shaidan zai iya sa harshe ya yi magana a nan wurin, da ya sa ya faɗi wannan magana don ya halaka. Kun gane? Wannan hadisi ne, wannan shine sarih hadisi ne bayyananne, kuma fi nuqtatil khilaf wadih ad-dalala ala al-hukm al-matlub. Saboda ku bayyana ta'awili duk wani abu da kuka je kuka ji ana shaidan yayi kaza yayi kaza, alal majaz ne laysa alal haqiqa. Ina ne haqiqan? Anna radda kaidahu ila alwaswasa, waswasa kawai yake yi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, nan ne, amma bai da wani ƙarfi shaidan. Duk wannan ƙarfin da ake ta samu kuna yara, irin abin da ake ba yara tsoro ne, a ce ga dodo nan, ga guradu ko menene dodo da irin shi ne kawai, amma ba dodon ana tsoratar da shi ne. Saboda haka ku cire tsoron shaidan daga ranku, kuma kasancewa kana da ƙarfi, kawai kira yake yi kana bi, kira yake yi kawai kana bi. Dukka ba shaidan wani ƙarfi da ya wuce wannan haka, kuma ka ƙetare haddi. Allah shirya da mu. Qala zalika kunna zalika.
قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
To lokacin da ya ce mishi ai kifi fa ya tashi ya shige kogi, amma na mance in gaya maka, shaidan ne mantar da ni. Amma da farko ce ni nasitul hut, na mance, eh haka ne ya mance, amma ce shaidan ya jingina zuwa ga shaidan. Sai ya ce qala Musa ce zalika ai faqadna al-hut, dama in kifin ya ɓace muna ya shige teku, wurin ne muke nema, ai allazi kunna nabghi, wurin da muke natlubuhu, fa innahu alamatun lana ala wujudi man natlubuhu, domin shine alama wanda muke nema, ai wurin nema muke nema. Fartadda, sai su biyun suka juya baya, raja'a ala atharihima, akan sawunsu.
Ya qussanaha, suna bin shi qasasa, wato suna bin shi inda suka bi sawunsu. Fa ataya sahara, har suka zo wurin wannan dutse wanda suka tsaya suna hutawa, suka aje wannan kwandon su da kifi a ciki. Kifi kuma Allah ya raya kifi, kuma ya mai hanya, ya mai hanya shak, wato aka tsaga ƙasa har teku ya bi ya shiga teku. Wannan mu'jiza ce babba. To fa wajada.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
To a daidai wannan da suka dawo wurin wannan dutsen da suka kwanta suna hutawa, bacci ɗauke su, fa wajada abdan min ibadina, sai suka samu wani bawa daga cikin bayin, wa huwa Khadir. Atainahu rahmatan, mun bashi wata rahama min indina, daga wurin mu. Wannan rahama ita ce nubuwa fi qawlin wa wilaya fi akhar. Wani suna cewa annabi ne, aka annabi ne, wani kuma suna cewa a waliyin Allah salihi ne, wa alaihi aktharul ulama, kuma mafi yawan mutane suna cewa a waliyi ne. قال شيخ الإسلام في شرحه على البخاري في كتاب العلم. شيخ الإسلام littafin shi na sharhin Buhari kitab al-ilm, wa ikhtulifa fil Khadir, an samu saɓani, a huwa nabiyyun aw rasul, shin annabi ne ko manzo ne, aw malik ko wani sarki ne, aw malak kai al mala'iki, ba wai sarki ba, domin ba sarkin da zai je cin awwali ko wani bawan Allah ne wanda Allah ya jibinta shi. Wa sahih annahu nabi, abinda dai fi inganta shine nabi, domin ko annahu nabi wa ikhtulifa fi hayatihi, kuma shin yana nan da rai ko ya mutu. Wal jumhur ala annahu hayyin ila yawm al qiyamah. Jumhurin malamai masu tafsiri yake nufi nan, ba malamai ba, suna cewa yana nan da rai li shurbihi min ma'i haya, dan ya sha ruwan haya, ruwan rayuwa, saboda kana nan.
Mufassiru ne ba malami.
Eh, mufassirin ne dama. Akwai abinda kuma malam ke ta ƙoƙarin cirewa fa kenan daga cikin Jalalaini. Allah ya mishi rahma.
Amin.
Ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, Allah bai saka ma wani nan mutum dawwama ba har abada.
Wannan Khidir ko?
Eh, Khadir bi ha.
Da ha.
Eh, da fa, Khadir.
Akwai والمعتمد أنه مات لقوله تعالى وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Aina?
Daga ƙasan wannan ya ce wal mu'tamid.
Oh, to kaga eh, wallahi wannan baya cikin nan. Wal mu'tamad ko? Wal mu'tamad shine wannan. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wurin? Zo ka nuna mana.
Gashi nan.
Eh, an gyara, gyara ne. Wal mu'tamad annahu mata bil qawli ta'ala wa ma ja'alna li basharin min qablika al khuld. Haka ba wani mutum da Allah ya bashi dawama a duniya, kowa sai ya rayuwar shi ta rayuwa ta mutum. Akwai ƙari a nan kenan. To wa'allamnahu min ladunna, kuma muka sanar da shi daga wurin mu, min qibalina, ilman, wani ilimi. Maf'ulun thani, ay ma'luman min al-maghibat, abubuwa na ilimi daga abubuwan da suke gaibu. Rawal Bukhari anna Musa qama khatiban fi bani Isra'il. Musa ne tashi cikin bani Isra'ila masu duba. Fa su'ila ayyu nas a'lam, wani mutum ne fi ilimi? Fa qala ana, zai ce na fi kowa ilimi, domin shine annabin bani Isra'ila lokacin shi. Fa'ataba Allahu alaihi, sai Allah ya zarge shi da wannan, iz lam yurid al-ilma ilayhi, bai ce Allahu a'lam ba. Ya kamata duk abin da baka sani ba yaqini ka ce Allahu a'lam. Fa auha Allahu ilayhi anna li 'abdan, sai Allah ya ce mai wahayi cewa ina da wani bawa bi majma' al-bahrain, inda tekuna guda biyu suka haɗu, huwa a'lamu minka, yafi ka sani. Qala Musa ya rabbi kayfa li bihi, ya Ubangiji ya zai kasance ni da shi, ya wato in haɗu da shi. Qala ta'khudh ma'aka hutan, ka riƙe wani kifi tare da kai, fataj'alhu fi miktal, ka sa shi cikin wani kwando, fa haythu ma faqadta al-huta, duk inda ka rasa wannan kifin, fa huwa thamma, yana nan. Fa akhadha hutan, sai ɗauki kifi, fa ja'alahu fi miktal, ya sa shi cikin kwando, thumma intalaqa, sai ya tafi.
Wantalaka ma'ahu fatahu, kuma wani yaron shi wanda ke kira Yusha bin Nun ya bi shi, hatta ataya sakhar, hasad suka je wurin wannan dutse, wa wada'a ra'saihima fanama, suka ɗora kansu akan wannan dutse sai bacci ya kwashe su. Wa taraba al-hut, shi kuma kifi sai ya fara ya girgiza, fil miktal, a cikin wannan kwando, fa kharaja, ya fita daga rishu minhu, fa saqata fil bahr, ya fada cikin teku. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ɗauki hanyar shi cikin teku, wato ƙasa da aka tsage. Wa amsaka Allahu an al-hutu jariyan al-ma, kuma Allah ya riƙe wa wannan kifin gudun ruwa. Fasara alaihi mithl at-taq, sai ya zama gashi nan an mishi kaman taq, wato kun san daga nan ne muka samu taga fa, taqa, taqa da Hausa, taq daga taga ne. A ina ne muke? Falamma staiqaza, lokacin da ya tashi, nasiya sahibahu, sai mance da abokin shi, annahu yukhbiruhu bil hut, ya gaya mishi cewa game da kifi fa ya bace. Fantalaqa, su biyan kuma suka tafi, baqiyat yawmihima, sauran da ya rage na yinin su, wa lailatihima, da kuma daren su. Hatta idza kana al-ghadad, har sai da aka wayi gari da safe, gobe da safe, qala Musa li fatahu atina gada'ana, ɗauko mana abincin mu na ci, ila qawlihi wa takhadha sabilahu fil bahri ajaban, har zuwa din da Allah ya ce sai kifi ya ɗauki hanyar shi cikin teku abun mamaki. Qala wa kana lil hut saraban wa li Musa wa fatahu, ko wa fatahu ajaban, sai kasance shi kifi ya kasance yana da wurin da aka tsaga mai na ƙasa, shi kuma Musa da yaron shi suna da abun mamaki, ila akhirih. Qala lahu Musa.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
To kafin mu je dai, kun ga an ce je ya samu wani bawa inda kifi ya ɓace, nan ne alamun bawan ne yana nan. Kuma suka ɗauki kifin, kuma suka yi tafiya, suna zuwa kuma wurin sai bacci ya kama su, bacci ya kama su, kuma kifi ya ɓace daga wurin da suka yi bacci. Shi yaro ya ga kifi fa, amma sai Allah ya mantar da shi irin wannan abu mai ban mamaki, kuma Allah ya mantar da shi. Sai da suka yi kwana ɗaya da dare sun wahala, sannan ya tuna, ya ce kawo muna abinci, ya ce ai abinci ga shi tan abin da ya faru. Wato wani lokaci in Allah ma zai baka abu ba kai tsaye ba, sai ka yi kwane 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 kwane. Saboda haka in kana neman, kana tijara yau, dan ka ɗanyi ka yi hasara, ka yi hankuri ka doge, zai yi alheri na nan zuwa. Ka yi hankuri. Ko ka yi noma baka samu abu ba, ka yi hankuri ka ci gaba. Dogewa, Ubangiji yana son dogewa akan abu. Amma kawai ka yanke, domin Allah na jarba mutane da abubuwa da yanda ba sa nan, yanda ba tsammani. Qala lahu Musa, sai Musa ce min hal attabi'uka, ya ce ma bawan Allah nan da Allah ya ce abdan min ibadina, shine wa'ansu suna cewa ai wannan waliyi ne, ba wani abu ba ne, kuma bin mutashabih ne dan wani garadi a zo a nuna cewa akwai wani waliyi da ya fi ma annabi ilimi, shine fa kawai. Saboda kan akwai waliyin da ya fi Annabi Musa ilimi a lokacin Musa, to wannan zamanin ma akwai waliyi, wa iyazu billahi, maganan ma ta zama munkar. Kun gane dai?
Haka.
Shine dalilin. Qala lahu Musa, ina ne yake cewa? Ajaban ba a to ai akwai, qala lahu Musa, sai Musa ya ce mishi hal attabi'uka, shin zan bi ka, ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda, akan ka koyar da ni abin da mimma ullimta, abin da aka koyar da kai, rushdan, wato shiryarwa. Musa nan ya san shi ma bawa ne, shi ma koyar da shi aka yi, ba wai ilimin shi ba ne. Ba mai ilimi, ba mai ilimi sai na Allah. Wala wa ma yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ilimi na Allah ne yana, amma yana ba mutane wannan, wannan, wannan. Shin in bi ka, ka sanar da ni abin da kai ma aka sanar da kai, rushdan, bidamin ra wa sukun shin wa quri'a bi fathihima. Sa'alahu dhalika li'anna az-ziyadata fil ilm matluba. Ya tambaye shi wannan domin ƙarin ilimi fa abu ne wanda ake so. Kun san annabi Allah ya ce mishi wa qur rabbi zidni ilman, ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Qala innaka.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Sai Khadir ya ce mishi qala innaka lan tastati'a ma'iya sabran.
Ya ce lalle kai lan ba za ka iya taɓa hankuri da ni ba, ba za ka iya yin hankuri da ni ba, domin kullum wanda ya san wani abu wancan bai sani ba, shi ya fi hankuri akan wanda bai sani ba. Kun gane? In Allah ya baka wani ilimi, sai ka san mutane suna kan wani ilimi, kai ka san iliminsu amma su ba su san naka ba, to kai ɗin da ka san nasu ba su san naka ba, kai ne mai hankurin. Kai za ka hankuri da su, kai ta bin su a hankali a hankali. Zalika mablagahu min al-ilm. Al-mar'u adu ma jahil. Mutum in ya jahilci abu sai zama mishi maki, zai kuma alheri ne gare shi. Saboda haka innaka lan tastati'a ma'iya sabara, kai ba za ka taba iya hankuri da ni ba, domin ya san abin da ilimin da Allah ya bashi na gaibu ba wanda zai iya hankuri da shi. Wa kaifa?
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Wa kaifa tasbiru, to kuma yaya ma za a yi kai hankuri alama lam tuhit bihi khubra, ya ma za ka yi hankuri akan abin da baka kewaye da shi da ilimi ba? Yal fi hadisi sabiq aqba hadhihi al-aya, bayan wannan aya, ya Musa inni ala ilmi min Allah, ya Musa ni ina da wani ilimi daga Allah, allamanihi, Allah ya koyar da shi, la ta'lamuhu, kai baka san shi ba, wa anta ala ilmin min Allah, kai ma Musa kana kan wani ilimi, allamaka Allah, Allah ya koyar da kai, la a'lamuhu, ni ma ban sani ba. Wa qawluhu khabran yani masdar bi ma'ana lam tuhit ay lam tukhbar haqiqatahu, wato ba baka labarin yanda yake haƙiƙanin yanda yake ba, ilimin da ya zo da shi. To kun san ilimi hawa hawa ne. Musa ya san wani abu na shari'a shi bai sani ba, shi kuma ya san wani abu na gaibu Musa bai sani ba. Qala satajiduni.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Sai Musa ya ce mishi qala satajiduni, lalle zaka same ni insha Allah, in Allah ya so, sabiran mai hankuri, wala a'si laka amran, wala a'si ay wa ghairi asin, ay ghairi asin, bazan zama mai sabo ba laka gare ka, amran wani al'amari ta amuri ni biyu, abin da kai umurce shi da shi bazan maka saba maka ba. Wa qayyada bil mashi'a, nan an ce insha Allah an qayyada shi da mashi'a li annahu lam yakun ala thiqa min nafsihi, domin Musa bai kasance yana da tabbataccen wannan cewa ya san abin da wannan mutumin nan zai mishi, fi ma iltazama akan abin da ya iltizami da shi cewa ba zai yi mai inkari ba. Wa hadhihi adatul anbiya, wannan al'ada ce ta anbiya wal awliya da waliyai, Allah ya taru bi anfusihim tarfata ayn, ko kaftawa ido ba sa zama sun rudu da kansu, su yi tsammanin sun san komai. Wa qawlu zalika wa taqdimihi, wannan maganar da yi da kuma kaddama shi da yi fi ma yaf'alu shari'a, fi ma yaf'alu ko shari'a, wannan shari'a ne. Wa qad taqaddama bayan zalika, wannan bayanin ya gabata. Wal anbiya wal awliya muhafizuna ala shari'a, kuma annabawa da waliyai dukkan su muhafizuna, su masu tsarewa ne akan shari'a. Ya san bai san abin da zai zo mishi da shi ba, saboda ka ya ce lalle zaka same ni insha Allah in Allah ya da sabiran mai hankuri, amma kuma ba zan saba ma al'amarin ka ba, amma in Allah ya yarda. To qala.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
To qala fa in ittaba'tani, to haka ne in dai zaka bi ni, fala tas'alni, kada ka tambaye ni. Wa fi qira'atin bi fathi lam wa tashdid nun an shay'in, kan wani abu kakka tambaye ni, aina tunkiruhu, kai mun inkari minni fi amalika, wasbir, kaka mai inkari, kai ya hankuri, ko me ka gani na yi kawai kai shiru, kai hankuri, hatta sai na baka uhditha laka minhu dhikra, har sai na baka labarin shi, kai hankuri, zan baka ta'awilin komai, amma duk abin da na yi kai tsaye kaka mun shishige, ai azkuruhu laka bi illati, zan baka labarin dalilin da nasa na yi. Fa qabila Musa, Musa ya karɓi shartahu, sharadin shi, ri'ayatan lil adab al muta'allim ma al alim, wato yana kula da ladabin mai koyo da kuma wurin wanda ake koyo wurin shi. Wato ɗalibi kullum ya tsaya, shi na kace as-sabru As-sabru ala al-ulama fi mawatin al-ishkal. Akwai wani abu zai cuɗe maka kai ɗalibi, malami yana maganan shi, kai hankuri, a da sannu da sannu da sannu zaka kai wurin. Amma in ka daga fara ji ka fara mai malamin ka inkari, to zaka tsinke wa kanka sabil, hanyar iya ilimi. Ka bi shi a hankali, duk zai abubuwa za su zo su warware maka. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To fantalaka, shikenan suka shiga rayuwar, sun bi duniya dai aje ita ce za a yi jarabawa. Yamshiyani ala sahil al, suna tafiya gefen teku, hatta idza rakiba fil safina, har sai da suka shiga wata jirgin ruwa, allati marrat bihima, wadda ke tana wucewa, jirgin ruwa ya zo ko kwale-kwale ya zo yana wucewa da su. Kharaqaha yani al-Khadir bi an iqtala lawhan, wato sai ya cire allo daga cikin wannan kwale-kwalen, aw lawhatan, ko allo guda biyu, minha, min jihatil bahr, wani gefen wurin da ke teku, bi fa'sin, da tare da gatari, lamma balakat luj, amma bai haka ba sai da aka shiga ainihin tsakiyar ruwa inda yafi zurfi, shine al-luj. Qala lahu Musa, ana cikin tafiya an shiga cikin teku, kawai kaga mutum ya ɗauko gatari ya sari jirgin da kuma shi ma yana ciki jirgin ruwa, kuma shi yana tsammanin wani irin ilimin halal haram da wasu abubuwa, samawati wal ard, irin wani ilimi aka kasa. Kana so mu nutse? Ahrakta, shin zaka lalata ta, litagrika ahliha, domin ka nutsar da ma'abotanta? Wa fi qiratin bi fathi tahtaniyya war ra wa rafi ahliha. Laqad ji'ta shay'an imra, lalle ka zo da wani abu aziman munkaran, wani abu mai girman inkari. A ruya annal ma'a lam yadkhuluha, aka ce ruwa bai shiga ba, da yi kuma duk da haka ruwa bai shiga ba. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, shin ban gaya maka ba?
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qala, sai Khadir ya ce mishi, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya, ban cewa ba kai lan ba za ka iya har abada ba za ka yi hankuri da ni ba sabaran. Qala.
قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Sai Musa ya ce mishi, qala la tu'akhidhni bima nasit, kakka riƙe ni da abin da na mance, wato kakka kama ni da mantuwa na, ai ga fault na shagalta an taslim laka, wato in abin da ya manta shine in sallama maka komai kawai, ni dai in tsaya ina kallo, wa tarkal inkar alayka, kuma in ban maka inkari, ni dai kawai kai ta abubuwan ka ina kallo kawai in daure. Kakka riƙe ni da mantuwa da na yi, wala turhiqni, kakka kallafa mun min amri usran, wani al'amari mai wahala, mashaqqatan fi sahbati iyyaka, wato wahala wurin binka da nake yi. Ai amilni fiha bil afwi wal yusr, kai mun mu'amala da yafewa da kuma sauƙi, kai hankuri, na ɗauki alkawalin ba zan yi sake magana ba. Fantalaka.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
To bayan haka fantalaka, suka fita daga jirgin kwale-kwale suka hau ƙasa suna tafiya. Fantalaka ba'da khurujihima min as-safinati yamshiyani, suna tafiya, hatta idza laqiya gulaman, har sai da suka haɗu da wani gulam, ya'ani lam yablugh al-hinth, yaro ne bai balaga ba. An ce lam yablugh al-hinth, wato bai isa yayi rantsuwa ba, yayi kafara, bai isa ba. Yal'abu ma'a sibyan, yana wasa da sauran yara, ahsanuhum wajhan, wanda yafi su kyawu a fuska. Suna tafiya sun ga yara suna wasa, sai kawai ya ɗauki yaron da ya fi su kyawu a fuska kawai, faqatalahu, fa kawai ya kashe shi. Al-Khadir bi an dhabahu bis-sakin, an ce ya muttaji'an, ya kwantar da shi yanka shi.
Aw iqtala ra'su, ko ya fisge kanshi, biyadihi, da hannun shi ya murɗe kai. Aw daraba ra'sahu bil jidar, ko ya ɗauki kanshi ya buga da bango. Aqwal duk ana ta faɗuwa, ana ta faɗa. Wa ta huna bil fa atifa, da aka ce fa qatalahu atifa, an yi atafi akan ta li'annahu Aqaba liqa, dan daga haɗuwa da yaron kawai. Wa jawabu idza ko daga haɗuwa da yaron kawai ya kashe shi, babu wani laifi da yaron ya mishi, ba wani abu da ya ba, kawai yaro na wasa da yara kawai ka kama shi ka kashe shi. Qala Musa lahu, Musa ce, aqatalta nafsan zakiya, shin zaka kashe rai mai tsarki? Zakiya bi tashdidi ya bila alif, wa quriya zakiya bi alif ba'da zai wa takhfif al ya, ay tahiratu, mai tsarki, lam tablugh hadd al taklif, bai isa a ce muballag ba, kawai kaga yaro mai rai mai tsarki kawai ka bi ka kashe shi, bi ghairi nafsin, ba kuma yayi kisa ba ne, ay taqtul nafsan. Laqad ji'ta shay'an nukra, lalle ka zo da wani abu bakon ilimi wanda ba mu san shi ba, munkaran. Dama munkar shine abu ne sabo, wannan ilimin kai ba mu san shi ba, baya cikin ilimin shari'a. Qala.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
To qala alam aqul, shi Khadir yake ce mai, shin ban ce maka ba annaka, lalle kai, lan tastati ma ya sabra, ba za ka iya taba ya hankuri da ni ba har abada. Zada laka ala ma qablahu li adam al-uzr huna li hadha, domin nan ya ƙara laka, an ƙara ta'kidi ne domin ko bayan wannan ba wani uzuri. Qala.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا.
To sai Musa ya ce, qala in sa'altuka an shay'in ba'da, in na tambaye ka game da wani abu bayan wannan, ai ba'da hadhihi al-marra, bayan wannan lokaci, fala tusahibni, a'a, la tatrukni attabi'uka, kakka barni in bi ka, kakka yadda in zama sahibinka, abokinka na tafiya. Qad balagtu min ladunni, lalle na riske daga wuri na, min qabli uzran fi mufaraqatika, na samu uzuri da za mu rabu. In dai na sake maka magana, to daga yanzu ka bar ni kawai, kowa ya kama hanyar shi, lakum dinukum waliya din kawai. Fantalaqa.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
To fantalaqa, sai kuma suka ci gaba da tafiya, hatta idza ata ahli qarya, har sai da suka je wata alƙarya, suka samu mutanenta, wa hiya Antaqiya, istat'ama ahlaha, suka nemi a ba su abinci na bako, talaban minhum at'am bi diyafati, domin bako yana da haƙƙi fa, bako yana da haƙƙi kwana 3, bako yana da haƙƙi kwana 3. In bako ya zo, a saukar da shi, a ba shi muhalli, a ciyar da shi kwana 3. Bayan haka kuma ya san kasuwa. Fa abaw an yudayyifuhuma, sai kuma suka ƙi da su saukar da su. Fa wajada fiha jidaran, da suka tashi tafiya sai suka ga wani bango, irtafa'a mi'ata zira'a, tsawon shi zira'i 100, yuridu an yanqadda, yana so ya faɗi, ay yaqrabu an yasquta limailani, ya karkace kamar zai faɗi, bango mai zira'i 100. Fa aqamahu al-Khadir bi yadi, sai Khadir ya sa hannu ya miƙar da wannan bangon. Qala lahu Musa law shi'ta lattakhasta, da dai ka so, kuma kun ga magana ce hankali yake mishi ba, da dai ka ɗauki alaihi ajran, wani a baka ladan aikin nan da kai, ju'lan fihi tahridan ala akhdh al-ju'l li ta'ayasha bihi, domin ku su samu dan kuɗin da za su yi guzuri da shi, tunda ya musu aiki, mutanen nan kuma kun nemi diyafa sun ki. Aw ta'rid bi annahu fudul, koko Ya to ya nuna mishi ne wa fudul lima fi law minan nafi haythu lam yudayyifuna, dunda ba su muna ba mu ma kada mu su ma hajatina ila ta'am, muna buƙata abinci sun ki taimakan mu, kuma kai kaga garun su zai faɗi kuma ka miƙe shi da ai ka bashi ko da kai me yasa baka karɓi kuɗi ba? Qala hadha firaqu.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
To qala lahu Khidir, sai Khidir ya ce hadha firaqu, ai hadha waqtu firaq, wannan lokaci ne mu rabu, baini wa bainaka, tsakanina da kai. Fihi idafatu baina ila ghairi muta'addid, ma sawwagaha takrir bil atf wal waw, yani sa'unabbiuka, zan baka labari, firaqi laka, domin rabuwana da zakai, bari in baka ta'wil bi ta'wili ma lam tasti alaihi sabran, abin da ka kasa hankuri bari maka ta'wilin shi kaji. Ai al'umuru thalathatu almutaqaddima, wayannan abubuwan guda uku bari in baka ta'wilin su kaji. Amma safina.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها، وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To wa amma safina, ba sun fara shiga kwale-kwale ba, fa kanat li masakin, ai wannan kwale-kwalen na wa'ansu miskinai ne, ashara, su guda 10, ya'maluna fil bahar, suna aiki da shi a cikin wannan teku, biha mu'ajaratan laha talaban liskab, suna wato suna kabu kabu da shi. Kabu kabun yayi daidai ko? Kwashi mutane su kai nan, su ɗauki kayan mutane su haka don su samu lil kasb lil aish. Kun ga masakin suna aiki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa mutum ba zai gushe ba yana roƙo, yana roƙo, yana roƙo, sai ya zo ranar tashin kiyama babu muz'at laham ala wajhihi, babu wani ɓangaren nama a fuskar shi. Kun ga kan kwangwal haka zai tashi, kowa ya tashi da fuska, amma mutum ya tashi kwarangwal. Dan me? Mutasawwil, tambaya, roƙo. Ba a son roƙo, ka yi tawakkali akan Allah. Allah da ya ba wancan kai ma ya baka. Sannan kuma ka yi aiki, ɗauki amalanke mana, ɗauki ka je ka dako a kasuwa, ka je ka yi noma, ka zama lebura, ka ɗauki yashi, ka ɗauki kaza. Ga abubuwa nan birjik cikin gari. Ba son kasala. Wayannan malakina ya'maluna fil bahr.
Malam, bil munasaba. Yanzu misali samari ga suna aiki da mashinan su.
Suna ta me?
Suna aiki da mashinan, suna acaɓa. Amma har yanzu ana kama ana kwashewa. Yaro na neman abinci da mashin shi ci da gidansa, amma sai a kama a ajiye a
Wato game da tattalin arzikin ƙasa gaba ɗaya kaka, kun san dai yanzu ba mu Najeriya ina ba, in an tattara mu kwanmu da kwarkwatan mu aka ce mu yi jirgin sama ya kai mu wata, za mu iya? Don me? Ba me?
Ba ilimi.
Ba ilimin ko? Ku yadda ashe duka Najeriya in mun tattaru akwai ilimin da ba mu da shi. In mun tattaru akwai ilimin da ba mu da shi. To haka in mun tattaru ba mu da ilimin tattalin arzikin ƙasa. Wayannan da kake ji hukuma, president da wani team da wani team nan, dukkan su ba su da ilimin, ba su da shi. Yau wannan ƙasan nan da ka kawo Germans ka ba su ƙasan nan shekara 2, sai ka ga ƙasan nan ta canja. Don suna da me? Don suna da ilimi. Saboda haka muna zaɓen mutane ne da ba su da ma ilimin, kuma kana tsammani wai kana faqidu shay la yu'ti, wanda bai da abu bai bayarwa. Wato in ana irin wannan talauci da ake yi da wahala da yunwa, sai gwamnati ta kau da kan fuskanta daga irin masakin da suke ɗan neman kwabo kwabo kwabonsu. Ko da akwai dokar, sai a kau da kai. Sai ran da aka samu wadata sai a ce a ɗabbaka doka. Ba ku ganin Umar bin Khattab wata ranar shekara ya ce wannan shekara ba zan yanke hannun ɓarawo ba, amul maja'a da aka yi yunwa, ya ce ba zan yanke hannun ɓarawo ba.
Domin ku kuma aiki yanke hannun ɓarawo, wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Wannan umarni ne na Qur'ani. Amma ce a'a, ban san ko yunwa ya kai shi ya sata ba. To ya kamata akwai wani abu da ake yi kuma. Kun ga banks ɗin nan da suke yi, in an ce in ana economic down, in tattalin arzikin ya ƙasa ya faɗi, abinda hukuma take yi sai ta rage haraji, tax, a bar kuɗi a hannun mutane domin su yi aiki. Amma mu lokacin da hukuma ta talauce shine take ƙara ɗora mutane kan haraji. Na ɗaya, mutanen ba kuɗi, kuma ka ɗora musu haraji, komai haraji. A ƙara kuɗin lantarki, a ƙara kuɗin wuta, a ƙara kuɗin petrol, a ƙara kuɗin wannan, a ƙara kuɗin makaranta, a ƙara komai, a ƙara, alhali mutane suna nan cikin talauci. To yaushe za a warke? So ashe ana rage haraji ne ba. Sannan bankuna da suke ba da loan, sai a ce ku rage interest a loan ɗinku. Maimakon ya zama 23, 24, sai ya koma irin 4, 5%. Japan har interest yana koma 0% ma, har ma yana koma minus 1 ma, domin me? A ci gaba da karɓan kuɗi ana aiki. Aikin ne ba su so ya tsaya. To duk ina, kamar yadda ka san ba mu iya zuwa wata ba, haka ba mu san economy ba. Rajaman bil ghaib, ana yi ne kawai buga-buga, ana experiment da mu. Kuma Turawa suna nan yanzu, ba ku sani ba, suna nan suna kwaikwayo, ba yi kwaikwayo ba, suna nan suna dirasan in talaka aka cire mai subsidy, aka cire mai mai, ina yake karkata. Suna nan suna yi sociology, suna gani mu mun zama irin ɓeran nan da ake sa laboratory. Kun gane ta? A ɗauko magani a
Ana jarrabawa.
Experiment.
Mu ne ɓeran Turawa, suna kallo ana yi. Ana wasa da mutane da economy. Wallahi economy nan in ƙasan Turawa ne yana kada gwamnati. Albashir kawai biredi ya ƙara ma kuɗi ɗan kaɗan, yanzu ina yake? Yana kurkuku. To amma mu fa, da'ufa talib wal matlub, da mu da hukuma dukanmu. Yanzu abinda nake ƙoƙarin muna arewa, abinda nake ƙoƙarin muna fa, kun gani, dole mu koma ƙauyuka, dole mu rage taruwa a birni. Taruwa a birni ba abin da ke haifarwa sai fasadi. In ka shigo birni, hayan gidan birni ya tsada yake, abin da za ka kashe, sai ka shekara 10 a birni kana biyan hayan da kana ƙauye da ka gina gidanka. Ba amfani zuwa birnin nan, ku tsaya gona ku yi noma, ku tsaya ku yi noma. Sannan noman nan kuma abinda muke ƙoƙarin yi, ku haɗu, maimakon kowa ya je ɗan nashi filoti, lambun shi ko ɗaya hektar shi, ku haɗu ku yi manya-manyan gonaki ku raba riba. Shine musharaka, shine mudaraba, shine muzara'a. Duk musulunci yana da wannan yadda za a yi. Shine muke ƙoƙarin yi domin a fitar da mu. In mun ce kuma za mu jira financial institutions su taimaka muna, za ka ji an fitar da biliyon kaza, an fitar da biliyon, biliyon, biliyon kaza, ina ba wani kuɗi, duk yana can hannun wayansu. Halin da muke ciki kenan a yanzu, economy zero. To dole mu tashi kamar wayannan masakin, kun gansu sun samu kwale-kwalen, sun shiga ruwa, suna su, suna kuma suna su, suna abubuwa. Haka mu ma mu tashi, kada mu yarda mu ce talauci wai an rubuta shi ne akan mu. A'a, an rubuta shi akan ka in ka ƙi tashi. Amma in muka tashi muka taimaka wa juna, insha Allah za mu fitar da kanmu daga wannan kunci.
Fassara sai gobe. Tsaya nan.
A tsaya nan ko?
Eh, a yi fassara gaba ɗaya.
To shi kenan. Allah shirya da mu.
Amin. Allah ya saka maka.
بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. فرائض الغسل, hande dole farillaaji lootaago. Inda shuru'i, sarde fuɗɗuki. Wal fawru, Yawɗingo yottina lootaaki muɗum fa ko banye yoora. Waddalku e yiggugo fuu to neɗɗo waɗi ndiyam to waɗa jungo muɗum yigga ɗum. Wal umumu e hawtuki ɓandu fu, ɓandu maɗa, les nafki maɗa, les kosɗe maɗa fuu ngaɗa ndiyam kuma ngigga. Wa sunanuhu, sunnaji majjum, gasalul yadayni, lootuki juuɗe, ilal ku'ayni, yaaki daande juuɗe. Kal wudu'i, non no ngarata nangarɗam ta juulay, to non ngarata nangarɗam ta loototo lootaaki coɓe mawɗe. Wal madmadatu, e lullutuki honduko, ngaɗa ndiyam e honduko maɗa tutta, ngaɗa kolel ngigga, ɗawta waɗki ndiyam jinjaɗam tuttaɗam. Wal istinshaqu, nden ngaɗa ndiyam nder jungo maɗa nyisɓoɗaɗam. Wal istinsaru, sey piifaɗam. Wa gasalu simakhil uzlayni, sey loota julɗe noppi maɗa. Wa hiya suqubatun, in goɗɗe gasɗe, dakhilatun, nattuɗe, fir ra'si, nder hoori. Wa amma safatul uzuni, kanje lare noppi, fa yajibu, in dole, gasalu zahiriha, loota yaasi noppi, wa baɗiniha, e nder majji, sey ngaɗa kolel ngigga ngigga nder noppi maɗa.
Kina da aure ne? Allah. To ga kaya, 'yan uwa musulmi sun baki da littattafai. Ina wannan?
Jooɗa, Imamu, jooɗa. Ai, ya ce ya isa.
Jazakallahu khairan. Modibo ya ce karatun ya yi haka, sai gobe insha Allah. Akwai bawan Allah da ya ba da 6,000 a sa asusun marayu, so mun miƙa wa asusun marayu insha Allah ta'ala. Sallu ala nabiyil karim.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace cikin abubuwan da ake karantar da mu. Batun tattalin arziki, muna roƙon Allah ya sa mu fahimta, mu tsaya mu yi noma, mu kawo abin da zai amfanar da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu.
Malam, ga mai musulunta namiji.
Ina yake? Kana jin Hausa?
Eh.
To za ka maimaita abin da nake faɗa. Ka ce, "Ashhadu."
Ashhadu.
An.
An.
La ilaha.
La ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan. Rasulullah. Abin da kake cewa ka yarda ka shaida ba wanda za a bauta da gaskiya sai Allah. Ka yarda da wannan ko? Kuma ka yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato manzo ne, ma bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine annabin ƙarshe. Ka yarda da wannan? Da wannan addini kake yi? Ba maguje ne. To baka da addini kenan ko? Me sunanka? To yanzu wanne suna kake so? Muhammad. To sunanka Muhammad. Insha Allah ta'ala yanzu za ka je ka yi wanka, ka wanke jikinka duka, kuma za ka koyi addinin musulunci. Ga malam zai baka kyauta da wanka musulmai suka baka, insha Allah ta'ala.
Muhammad ko?
Muhammad ko? To za ka je ka yi wanka, za ka yi sallan azhar da la'asar, za a nuna maka yadda za ka yi insha Allah. Allah ya sanya albarka. Allah ya tabbatar da digadigansu akan addinin musulunci. Wannan shine addinin musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki yana kawo mutane suna shiga addinin musulunci bi quwwati zatiya. Dan wa'azi da ake da mu'amala da ake yakan sa mutane su shiga. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan addinin musulunci. Wannan goma da muka shiga na ƙarshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya karɓi addu'o'inmu.
Amin.
Duk abubuwan da muka yi a ciki, Allah ya karɓa, Allah ya ba mu ladan shi.
Amin.
Allah ya sa mu ga ƙarshen azumi lafiya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ya sanya arziki a cikin dukkan gidajenmu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
So muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki, aikinmu ya tsaya cak. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sa a kammala wannan aiki. Aikin toilet ɗin nan, Allah ya sa baɗi idan aka zo watan azumi haka ya zama kowa zai iya shiga ya biya buƙatar shi. Allah muna roƙonka, muna tawassuli dukkan ibadan da muka yi, Allah Maɗaukin Sarki ka taimaka mana.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.